Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku je fitattun matasa sun balle zanga-zanga jim kaɗan bayan da Buhari ya kaddamar da gadar sama a Katsina. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Wasu matasa a birnin Katsina su balle zanga-zanga a jihar ranar Lahadi, inda suka dinga kone-kone a tituna. Zanga-zangan ta fara ne jim kaɗan bayan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya kaddamar da gadan sama ta Ƙofar Kaura wacce aka gama a birnin Katsina. Wani ganau ya sanarwa jaridar Leadership cewa bayan shugaban kasan ya bar yankin Ƙofar Kaura da ke babban birnin, fusatattun matasan suka fara haɗa wuta kan sabon titin, inda suke dinga ihu "Ba ma yi, ba ma yi." Kamar yadda ya ce, "Sunana Mustapha Muhammad Boss. Bayan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya kaddamar da gadar sama, wasu jama'a sun bayyana suna ihu 'Ba ma yi,' inda suka dinga jefan jami'an tsaro da motocin APC tare da ƙona tayoyi. A saboda wannan dalilin mun yanke hukuncin rufe shagunanmu. Wannan abu bai dace ba kuma bai kamata ba." Sai dai jami'an tsaro sun tarwasa masu zanga-zangar da barkonon tsohuwa, wadda halin yanzu ba komai ya lafa, yayin da shugaban kasan ya garzaya sauran yankunan jihar domin kaddamar da ayyukan. Legit Hausa ta tuntuɓi matashi da ke karatu a jami'ar Alkalam ta garin Katsina kuma mazaunin wurin gidan sarki a Katsina, ya tabbatar da faruwar lamarin. Matashin mai suna Sa'id ya ce tabbas lamarin ya faru a nan Ƙofar Kaura, amma hanzarin jami'an tsaro suka daƙile shi ya sa bai yi yawa ba, kuma dama can ba shiryayyen zanga-zanga ba ce, kawai sun so tayar da ita ne kuma ta yi kamari ne lokacin, amma Allah ya takaita. Me yasa 'yan kudu suke yabawa shugaban kasa Muhammadu Buhari yayin da 'yan arewa suna zagin sa game da canjin kuɗi? Wannan wata mai amfani da Facebook mai suna Hauwa Faruk ta yi sharhi kan lamarin, inda ta rubuta saye a shafinta na Facebook tana cewa, "Na bibiyi duk abubuwan da suke faruwa akan maganar canjin kuɗi, wadda mafi yawa daga cikin 'yan kudu suna yabawa shugaban kasa Muhammadu Buhari. A cewar su, babban dalilin da yasa aka canja kuɗi a daidai wannan lokaci saboda hana 'yan siyasa sayan kuri'a. Wasu kuma da yawa suna ganin cewa ai mutane su daina wahalar da kansu, domin Emefiele dai yana da ɗaurin gindi a wajen shugaban kasa Muhammadu Buhari. Wasu kuma sun ce dalilin da yasa kuɗin ba su yawaita ba saboda ana so a dawo da hada-hadan banki da kaso 80 da hada-hadar kuɗin Najeriya baki ɗaya. Kamar yadda na gani a wani comment, wani yana cewa ai abin da yasa 'yan majalisu ma suka shiga ciki saboda su kansu sun san zai affecting ɗinsu, musamman saboda yanzu zaɓen da yake karatowa. Na kara fahimta cewa wannan canjin kuɗi ta wani ɓangare talaka zai amfana, domin za a bashi abin da zai zaɓa saboda zai taimake shi wajen rage siyan kuri'a, talaka zai samu yanci. Su kuma 'yan arewa suna ganin cewa kamar akwai wata mugunta aka shirya musu, kuma abin gaba ɗaya a kanmu zai kare, saboda miliyoyin mutanen arewacin Najeriya ba su yarda da wani banki ba, ballantana a ajiye kuɗi ko a haɗa-haɗan banki, kuma duk yanzu wahala ake sha, musamman masu kananun sana'o'i. Ya dai kamata a duba matsalan kowane ɓangare. Ya kamata yi a ce an fara faɗakar da mutane a hankali a hankali, sai a janye tsohon kuɗin a maye gurbinsa da sabo. Da ƙarshe dai muna jiran 'yan sanda su kamo Emefiele domin mu ji yadda za ta kaya, kamar yadda shugaban majalisan wakilai ya sa a kamo shi." Wannan abin da Hauwa Faruk ta rubuta a shafinta kenan, ita ce wadda kuke kallon hotonta yanzu. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma ku danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.